To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake ɗorawa a cikin labarin Bazawari Mai Gudun Gida, wanda kuma labarin nasa fa yana ta canja salo, inda bana muka ji yayi nasha-nasha a gidan surukai. Daga kwana ɗaya sai da aka keci aka yi kwana 5.
Sati.
To ai an tafi sati ma.
Eh.
To Asma'un taku ce dai ta Kanan Dabo, ta Kanawa, Asma'u Universal, Asma'un Makoda, Asma'un Garin Malam, Asma'un Sumaila, Asma'un Kibiya, Asma'un Rano ta Ɗanbatta ta Gwarzo, duka dai gani dai Allah ya ƙara kawo ni. Kuma Asma'u ce dai ta Hutura Ɗan Marke ta garin Gujungu, Asma'un Barkon. Ta inda muka tsaya dai a shirin, kamar yadda aka ji, mun ji inda kai nasha nasha, ana ta hira, ana ta harkar soyayya.
Wallahi.
Gashi kayi dumu dumu.
Habba.
Ana shan koko da kosai.
Ai.
Irin na mutanen karkara.
Ai ba magana. Har da gaya.
Hada gaya.
Eh.
Sai ka tuna min da kunu da gaya. Allah sarki kunu, Allah kawo Ramadana. To daga nan sai mu ce me ya ci gaba da faruwa?
To Hajiya Sama'u, daga nan da muka yi kwana, na cika kwana 7.
Sati.
Sati cif.
Ka cika ka'ida.
Asma'u ban yi kai ko in ban yi ba. Kuma ni da ba dan ma kar a ce dan kwaliya ja hula ba. Ai sai in zama na mani a can.
Dama ai kai dama dan yawo ne.
To.
Kuma za ka iya zaman ma.
To kin gani?
Amma dai kin ga ka dai akwai kara.
Yawwa, a ce kawai daga zuwa sai zama?
Shine ai a wannan.
To Asma'u, daga nan sai na ce mata to yanzu abin da zamu yi, zan koma yau. Suka ce a in sai an ƙara ko kwana 3, na ce ai ni kwana 1 ko 2 ne ce zan zo, gashi na yi sati. Ai na yi ƙoƙari. Mutane ne masu karamci. Sun karama ni fiye da baki zato. Shikenan a ce to ba laifi ba laifi. Ce za a jira ni. To shikenan. Da na taso sai na dawo gida. Dawo gida na ce to fa ni yanzu na gama ta aure.
Da ka yi fushi yanzu.
Eh, da na yi fushi amma fa yanzu na gama ta aure. Kenan Asma'u wani aka ci da abokai na kasuwanci da abokai haka. Wani yau kai na ce wallahi ni dai yanzu aure za yi. Aure ne ce aure za yi. Ce to shikenan. To yanzu ya za yi? Na ce yanda za a yi, Alhaji kan mai gida na ya rasu. Ya ce ni ko sai na je na ga wannan mata wace ce. Na ce mai gida ce na ce da nisa, ya ce in dai bata kai nan da Legas ba za mu je in ganta. Sai na ce masa to. Wata rana cika mota da mai, wallahi lokacin mai na 3,500 ne kai mai da mu. Kuma kilomita akalla 700 da wani abu.
Lokacin abin da sauƙi.
Lokacin abu duniya da sauƙi ba wahala. Shikenan muka tafi muka je na kai shi ya gansu muka wuni.
Haka wannan karamcin.
Wallahi ba su san mun zo ba, ba su san za mu zo ba. Amma wallahi abin da aka yi mun a wancan lokacin haka suka yi, suka karrama mu gaba ɗaya. Ba mu baro gurin nan ba sai wajen ƙarfe 4 na yamma muka dawo. Ya ce eh gaskiya ni da kaina na goyi da bayanka. Wannan ai wannan gidan sai yarinya na gidan mutunci ne. Saboda haka aure ta. Ce to shikenan alhamdulillah. Dama haka muke so.
To wai duk wannan abin da kake labarin da kake ba da, har yanzu ban ji kayi labarin gida ba. Har lokacin nan da ake ta wannan gumurzun baka waiwayi gida wajen iyayenka ba. Kawai kana nan kana gaban kanka.
Ina nan.
Allah.
Wallahi wannan magana auren da yake ga miki, duk wannan neman auren ne guda uku har ya kawo wannan, ba wanda na gaya wa a gidanmu.
Kuma kana zuwa ziyara zumunci ko
Ina zuwa, ina zuwa. In je mu gaisa. Ai abin da bana so kar in koma idan nace zan aure can za a sake koma dai a ɗauko min irin abin da nake a baya. Kar a gudun da nake fa kenan, kar a ɗauko irin wancan.
Sa baka sa
sai sa bana ma sa lissafin aure.
Tunaninka kawai sai dai an yi ka ɗauka ka kai.
Yawa, to ko da ba sai an yin ba. To idan na zama na gama komai Ya kankama.
ya kankama.
To shikenan. To ai wannan da muke magana yanzu kanta da abun ya zo ya kankama.
To mu je da tunda ba a zo kan abun ba ko?
Yawwa.
Tunda na ji labarin kana zuwa gida kana dan wannan.
Eh.
To mu ci gaba.
To muka zo muka bayan mun je mun dawo sai muka ce to shikenan an yadda za a aure. Ka yadda? Zai ce wallahi zan aure ta normal. Asma'u lokacin sai muka tafi, mai gida na ya ce to shi dai ga motarsa, akwai abokan arziki. Asma'u sai da aka bani mota ɗaya bayan ɗaya, mota 18.
Ta mece ce ita mota?
Ta zuwa ɗaurin aure.
A bayan kun dawo kawai daga dawa sai auren aure.
Ai an gama komai, karki manta na baki labarin ban je.
Ba sai da bayan wata 3. Duk wani abu da za a yi misali na musulunci, ko in istibra'i ne ta gama, idan idda ne ta gama. Kin ga kwai shi dama a lokacin ba za a kira ta za ta yi idda ba, sai da a ce istibra'i za ta yi. To istibra'i mun tabbatar da ta gama. To saboda haka zuwan da muka yi da nenawa na da muka kuma da mai gidana, to dawo da muka koma ta uku ɗaura aure muka ji.
Kun yi magana dama an gama.
Mun yi magana an gama komai. Saboda haka sun yadda yarinya tunda tana so na yan gama. Ba nan za mu zauna ba, suka ce ba matsala tunda tana so, ai ko nan da bayan duniya ne ya je ya zauna. To Asama'u shine wannan lokaci Aka kwashi motoci.
Aka kwashi motoci.
Ni ina tabbatar miki da cewa ₦1,000 ban kashe ba.
A wannan harka auren.
A wannan harka auren, abokan arziki, abokai na mutuntaka Asama'u. Sai da aka tara mota 17 da direba 17. Kowa abin da aka ce da shi, ka tuka mota je ɗaurin aure, ka je ka dawo, abinci kawai muka yadda ka karɓa da ruwa, amma an baka wani abu in ka karɓa to ka je mana motar ma nan, saboda kima da mutuntaka da muke da ita Asama'u.
A garin.
A garin nan, a nan garin, ba can su, ba can garin su. Shi ke na Asama'u muka je, muna zuwa aka je aka kai mu masauki, an shimfiɗa, dama mun yi aiki, an shimfiɗa tabarmi, aka kawo mana, bari mu baki sata amsa, aka kawo mana burabusko da mai Asama'u na gero.
Biski kenan.
Biski hajiya. Muka ja biski muka dim, duk wanda ya je sai dai bashi. Aka ɗaura aure ƙarfe 4, aka ba mu amarya, kuma aka ce mu tafi da kayan mu.
Bana an yi sa'a.
Bana an yi sa'a, aure ya ɗau. Shikenan muka to Asama'u, ba mu zo garin nan ba sai muka share ɗin motoci wasu, sai aka rarrage, sai aka bar mana mota uku. Wasu suka ɗauko kaya, da ni da amarya da abokaina muka to tare da amarya. Asama'u, duk ba za ki min dariya ba har sai na baki labari. Mun tafi ɗaurin aure, amma ba ban tanadi ɗakin da za a zauna ba.
Me ya ja haka ne?
Eh?
Eh mana.
Kafci.
Ban ɗakin da za a zauna, wallahi tallahi.
Kawai a zarɓaɓin ka Sai dai kawai ka ɗauko amarya.
Habba. Habba.
Ka ga gidan karamci da komai, kawai ka kinki mota ku taho.
Aiki ma dai ke faɗa. To a wani lokaci akwai wannan mai gidana yana akwai abokinsa. To wallahi daga can da muka to kan hanya sai ya tsaya ya ce da ni, ina ne inda zan aje amaryar? Sai na ce masa wallahi ni na ma manta da zancen wani gida inda za a aje amarya.
Ba a kamo gida ba.
Ba a kamo gida ba. Sai ya ce to kawai a tafi gidansa, akwai ɗaki da rumfa yana na aje a shiga a aje amarya, mu je mu zauna. A samu duji wannan duniya.
Gaskiya.
Ji wannan abubuwan da suke yi, wato mutane irin na da masu kima da daraja da mutunta.
Sai ka zo ta kila ma a yi labari.
To da ba sai dai kai ta wani inda za a je ta daban ba, waye zai baka gidansa?
Amarya mai shago.
Amarya mai shago. Wala muka zo ƙarfe 1 da wani abu, muka je muka sauka, kwana gari ya waye muka zauna kwana 1, 2, 3 muna cin amarci. A sama a cikin kwana 3 sai na ci ai sai na koma gurin aiki na. A sama muna aiki, in na dawo gida a sama abun sha'awa, idan zan kai ƙarfe 10, 11 ban dawo ba, a sama ba ta ci abinci ba.
Sai ka dawo.
Allah sai na dawo, kuma ta zo ta zuba mana mu zauna mu ci mu koshi. A sama idan wani abu ya dan so samun rai ko a ina ne, ta ga canjin fuska, Asama'u ina tabbatar miki da cewa sai ta tambaye ni me ya faru, ya aka yi, wani ne ya bata ma ko ni ce.
Kulawa dai.
Ta gaske.
Tana ta samunta.
Ta gaske. Tana bani kulawa. Saboda haka muna nan, wata rana sai na ce mata to kin ga yanzu nan gidan mai gidana ne, ki san ta abin da za ka yi, ka ji kai ƙoƙari ka nemi naka. Sai na nemi wani gida, sai aka ba mu gida ɗaki da rumfa a ciki mai kyau, gida sabo, tsara banza duniya. Muka zauna, na zo na biya, muka ɗebo kayan mu, muka taho, muka tare, ka zauna, muka ci gaba da zama auren mu. Sai da muka shekara 3, shekara 3 cif, ba ciki ba fatan wata. To muna nan muna zaune, idan ni wani irin mutum ne, ina da a lokacin na buƙatar shayi. Idan na dawo gida ba na son a ce min ba siga ko ba ganyen shayi. To amma Asama'u ki kalle mu mu biyan, ita sabon shiga, ni sabon shiga.
Haka ne.
To a wani lokaci sai take in siga ya ƙare ba za ta ga mun ya ƙare ba, sai na zo neman su ce babu.
Irin wannan abin da maza ba sa.
irin Wanda maza ba sa ƙauna, ko kayan abinci ko wani abu hakan zai ƙare.
Ya kusa karewa bai a faɗa ba.
Ba a gaya masa ba, kin ga ba da Asama'u muna nan wata rana kaddaras sai ta zo. Na dawo daga haka dai dan wurin da muke hira 11, sai na dawo, sai na ce da Allah dan dora shayi. Ita ce wallahi ba siga. Ba siga, ce ba siga. Na faɗa irin na ban gaya miki kaza kaza, ce wallahi ta mun. Na fita na je na siyo siga da dare, na da nisa ma inda na samu siga. Na zo sai na zo na dafa shayi na da kaina, zauna na sha, na hana ban bata ba dan ta ji haushi. Kin ga ko in ta ji wannan haushin, kin ga wata rana za ta kaddara cewa in ma bata haka ba nayi ba za ta sha ba. A sama wannan abun gari na wayewa sai ta yaji ta tafi. Kwayyar Ta a nan kusa to sai ta yaji ita tafi gidanta. Na san gidan ko yanzu na san gidan. Shikenan sai na zo na dawo gida na tarar bata nan. Sai take gawa makocata ita ta tafi gidansu. Ce ta shikenan. Sai na bi ta, ina zuwa gidan muka gaisa, lafiya lafiya, kayya kayya, ya aka yi? Na ce wallahi ni dai kun ji abin da na sani. Daga siga aka samu wannan matsala. Ce to shikenan, ayi haƙuri, Allah ba da haƙuri da Allah, mata sai a hankali. Sai an kula da su, sai wani abun sai an kau da kai. Kayya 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 dai aka gaya mun da irin wannan abun, na ce to ba ko. A wani lokaci Hajiya Asma'u sai aka ce to shikenan, gobe za a zo da ita. Za a dawo da ita gidanta. Sai na ce to ba laifi. Gari waye, ina gurin aiki, a wajen ƙarfe 2 sai aka turo a kira ni. Ina zuwa gida sai na gansu ta dawo da ita da wannan yar babata. To wane, na ce na ka san mata dai kaza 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 kaza.
Ta kira
Sai haƙuri yayi kaza, sai ai ta haƙuri. Sai ta fito daga ɗaki ta kira ni muka yi waje.
Ita ya babata.
Ita ya babata. To wane, na ce na ka san meye matsalar ka? Na ce to wance fa tana da matsala. Na ce Eh, mata ta.
Mata ta haka.
Na ce to meye matsalar ta? To fa ba ta da asali. Na ce kamar ya ba ta da asali?
Kai da ka je aka ɗaura aure ba kai bincike ba?
Ce ni Da uba ya ɗaura mata aure a gabana.
Mahaifinta.
Mahaifinta ce a nan ba mahaifinta ba ne.
To.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
In ji babata.
In ji ya babata.
Kai jama'a, shi sa ake cewa matsalan mata ta mata ce.
Matsalar mata ta mata ce.
Yanzu ita ya ce a gurinta amma an kashe an rufe.
Ya cikakkiya ma.
Subhanallah.
Kenan sai na ce to yanzu wannan wanda ya ɗaura mana auren ba ubanta ba ne? Ta ce ba ubanta ba ne.
To yana ina babanta?
Ina baban? Ce ba a san shi ba.
Eh?
Ba a san shi ba.
To ai in ka ce ba a san shi ba, nufi na kenan kana nufin cewa ta wata hanyar can shashanci ko na abu aka samu ta?
Haka zace haka ita abin da ta faɗa, mahaifiyarta ko ta ɗan taɓa yawon ɗan duniya ne ko ta ɗan yi duniyancin.
Haka ita ya Yawo.
An yawo.
Nan kuma Aka samu matsala.
aka samu. To da aka samu matsalar, to ga inda matsalar kuma ta dawo.
Kai jama'a.
Asma'u ita ce ta biyu a duniya wadda nake so, nake takaicinta, ina son ta so na haƙiƙa. Allah ya sani. Ba wai ina faɗar wannan magana ko abu, Allah ya sani tana daga cikin waɗanda nake so so na zahiri. Asma'u, sai na dawo bayan ta gama bani wancan labari na rashin asalinta, rashin mahaifi.
Kai.
Sai na dawo kuma ina ta tunanin yanzu ya zan yi.
Subhanallah.
Shekara 3 yanzu kenan da wata 6, shekara 3 da wata 6, sai nake tunanin to yanzu idan muka haifi 'ya'ya. Baba baba, na ce na ni ga babana a nan, ita in suka ce ina kakansa na wajen waya za a ci.
Sai a ce ya rasu.
To ina danginsa?
A ba za a rasa dangi, aka je gurin ita uwar ai za ta nemo dangin, ko kuma ba a zo da dangin ba dangin.
To mu aure muka ba ciki muka ce zan yi ba na yi asalin su ba. Ba na wannan.
Sai a ce jihadi kuka yi ko? Tunda ana auren mace ma a yawo da waye ko?
To.
Jihadi.
To wannan
Baka wannan jihadin ba tunda ka riga an yi aure.
Ai na yi.
To.
Amma ba a matsayin da ban sani ba.
Haka.
Tunda ni ban san haka abin ne yake ba.
Kai ma da rashin kai ma ai da yake dan gudu ne.
To da tafiyar mu ɗaya.
To kai ma dan gudu ne, kai dai da yake da asalin ka, amma kai ma dan gudu ne.
To wani lokaci sai wani abu yake taimun yawo aka. Na rasa me zan yi.
Kuma gashi an riga an fasa maka zance.
A riga wallahi Kuma wallahi da ba a gaya mun ba.
Babata.
Kai da ma an bari sai da aka yi samu zuri'a. To da shi kenan mani na hakura. Haka za mu zauna wallahi ban da matsala. Saboda ina ga miki.
To ba ka ce tana da kirki ba, tana da kyan wannan?
Ai sosai.
Yanzu irin sai a ce irin su duk ba za a aura ba, ba za a wannan ba.
To.
A bar su a tare su.
To kin san abin da nake ga miki tun muna tsakiyar shirin nan. Ina na miki lissafi. Ita sabon shiga ce, ni sabon shiga.
Kowa da ra'ayi kuma.
Kowa da haukansa da wautarsa.
Kuma kowa da irin jihadin da zai iya yi. Wani wannan ba zai zama mishi matsala ba, wani kuma zai ga cewa shi ba zai iya haɗa zuri'a da irin haka ba.
To. To amma kin san Bahaushe? Wannan magana da ke ga miki. Wallahi sai ta dawo Bahaushe sai ya zo gabanta ya ga mata wannan. Duk yayin da muka haifa sai sun sani.
Inna lillahi. Tun daga yar babarta?
Tunda yar babarta ce ta wannan kalmar.
Kai
Saboda haka sai ta zo wata rana wallahi a gidan ta zo ta faɗa. Ni kuma wannan abin sai yake ta mun yawo a rayuwa.
Kai kai.
Ya zan yi, ya zan yi, me ya kamata yi, me ya kamata yi. Shekara 1 da wata 6 tana zaune kamar yadda muke zaune da ke haka. Wance eh, to Allah na saki mu alfarma ki yafe mun duk wani abu da zan miki ko wanda ne miki.
Ka ce mata.
Na ce mata. Ta ce menene? Da farko ni ce zan tambaye ki. Da gaske ne ba ki da mahaifi? Ta ce babu.
Daram.
Gaskiya ne. Ta ma bata san shi ba.
Kaga wancan matsalar ma da ta faru a baya har ta gudu ɗin nan ta taho. Kaga duk irin wannan abu duk ya
Da ta sani ma da ba ta yi wancan gudun ba. Ai wancan gudun shi da ta haƙura wancan tun da shi ai a can suke.
Shi ya sani.
Ya sani.
Ya haye yadda.
Eh yadda.
Za a yi.
Za a yi.
Kai jama'a.
Ni kuma ban sani ba.
Ba. Kuma an ɓoye mun wannan abin da tuntuni an gaya mun, ni ma ban samu wannan matsala ba.
Ruwanka ne ka yadda a lokacin.
Ruwana ne in ce ba zan yi ba.
Ruwanka ne kuma ka ce ba za ka yi ba, sai a san matsaya.
To sai ta ce haka ne.
To ita ka ga mahaifiyarta lokacin?
Sosai.
Da ake neman auren duk kun haɗu ma?
Duk mun haɗu da su.
Amma mahaifiyar tana da aure still lokacin?
Tana da aurenta.
A gidan wannan auren aka ɗaura maka aure?
Tana Kin ji inda zancen ya fi.
Daga baya gidan ta yi aure, mijinta na wannan
Mijinta mijinta shine ya ɗaura ma 'yarta aure.
Na wannan lokacin.
Na wannan lokaci, amma ko ba shi ya haife ta ba.
Na gane, bayan dai waccan rayuwa.
Bayan wancan rayuwar da aka yi. Har ma tana da kanwace ko kanni ne ko kanwace ko kani, duk na gansu. To a wannan lokacin da muka yi wannan magana, sai dai ce mata to gaskiya ce haka ne sama. A wannan lokaci sai abu kuma ya ƙara taɓarɓare mu. Da abu ya ƙara taɓarɓare mu, ya ce to wance, ta ce nan don Allah ina son ki yi haƙuri, na saki ki.
Saɓani da ya zo ku yi haƙuri, har mu ma mazaje masu gari mun fahimtu. Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu, kada ra'in ta gibtu mu ma zama azabtu. Mu kiyaye haƙin Allah sarki kuma nazartu.
Ha?
Na saki ki.
Ka ce mata.
Wallahi.
Kuna cikin zama.
Zama mai daɗi.
Inna lillahi Ni ma dole in tsaya a nan.
wa inna ilaihi raji'un.
Har ka saki ai ba daɗi. Masu sauraro, mu haɗa shiri na gaba.